To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce innal muslimina wal muslimati. Sababin saukar wannan ayar akwai ruwayoyi da yawa, amma mafi inganci daga cikinsu shine cewa riwaya cewa akwai Ummu Salma ita ce taiwa Annabi tambaya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya Rasulullahi, duk maganganu da yawa in aka tashi lamiri maza ake ambata kawai, su aka ba ambata a cikin abubuwa na ibada, ba a sako mata, kuma gashi mu dai mu ma muna yin ibadar, ba a kawo lamiranmu da yawa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ta gama wannan sai ga aya ta sauka, aka ce innal muslimina, sai aka ce wal muslimati. Kaga musulmai maza, to da ne ba za a ce sai an ce musulmai mata ba, innal muslimina duk su ma sai shiga matan a cikin jam'in maza. To amma a wannan ayar sai Allah ya dinga ware, sai ya faɗi mazan, sai ya faɗi matan. Inda so kike a faɗi mata kenan, to gashi na Allah ya faɗa. Innal muslimina, haƙiƙa musulmai maza da musulmai mata, musulunci ko musulmi ko namiji ko mace shine wanda ya miƙa wa Allah zahirinsa gaba ɗaya da gaɓoɓinsa da duk abin da yake na zahirinsa a bayyane na Allah ne. Wannan shi ake cewa musulmi. Sai aka ce kuma wal mu'minina wal mu'minati, sannan kuma innal mu'minina wal mu'minati, kuma mu'minai maza da mu'minai mata. Shi ko mumini shine wanda ya miƙa wa Allah zahirinsa gaba ɗaya da baɗininsa. Bambancinsa da musulmi kenan. Kaga ana an nuna musulmi ba mumini ba ne. Duk mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi ne mumini ba. Yan gane? Duk wanda Allah ya sa yake ya yarda da Allah zahiran, duk ayyukansa na musulunci ne a zahiri, kuma amma har a baɗini na musulunci ne Allah ya dosa da shi, to wannan shi ake kira mumini. Ashe da aga wani mutum wanda a zahirin aikin da yake ta yi duka mai kyau ne irin na addinin musulunci, amma baɗininsa ya bayyana ko daga baya aka gano ko da kansa ma ya faɗa, to an san wannan bai cika, bai kai darajar mumini ba. Shi sa sai a yi da kyau. Kuma akwai hawa da sauka, akwai hawa da sauka, shi sa mutane su dinga bi a hankali. Ba jiya zai iya zama jiya kai musulmi ne, yau kai mumini ne. Zai iya zama jiya ne muminin ka, yau kuma ka dawo musulmi. Eh mana, duk lokacin da zahirin ka ya saba baɗinin ka, to shikenan an sauka. Saboda haka mutane su dinga kallo, muhsini ma na iya dawo musulmi, yau musulmi ma yake iya dawo mushriki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa musulmi su ringa jin tsoro, zai iya wa mutum ya waye gari da safe musulmi mumini ne, da yamma ya zama kafiri. Saboda me? Yayi da baka, yayi wata kalma wadda ta fidda shi musulunci, shi bai ma sani ba. To kaga ai sai da taka tsantsan da kyau. Allah ya ce wal qanitina wal qanitati, da qanitai maza da kuma qanitai mata. Shi qaniti yana da islam, yana da imani, to kuma ya ƙara da abin da yake ake nufi kunuti. Menene kunuti? Shine wato a zucin da aka ce shi mumini ya sallama wa Allah, To sallamawa tasa lamba nawa ce? Shi ƙaniti ya tafi ƙarshe a sallamawar, a imanin, a sunkuya wa Allah ɗin. Ƙaniti martabarsa tana kusan martaba ta ƙarshe wajen ƙunuti. Wannan kamar muhusini ne dai, ba a faɗi sunan ba wannan. Amma ƙaniti shine wanda idan ya doshi ibada, wato ƙanƙantar da kansa da Allah a cikin wannan ibadar. Kowace in sadaka zai yi akwai kunuti a cikinta, idan sallah zai yi akwai kunuti a cikinta, idan mu'amala zai yi akwai kunuti a cikinta. Duk abin da zai yi ya kai ƙarshe wajen kallon Allah a ciki. To wannan shine qaniti. Kaga yana gaba da muminin kenan ko? Wasadiqina wasadiqati, sai kuma Allah ya kawo wata sifar ita kuma wasadiqina wasadiqati. To wannan kuma tana gaba da waccan kenan, tunda abin kamar alayi yake a jere. Shine ake cewa martabar siddiƙanci kenan. Wannan kuma ba kowa ya kai ba, ko da a ƙanitan. Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minal nabiyina wa siddiqina. Kaga daga martaba annabawa sai ta siddiqai, sannan su shahada, sannan kuma ɗan uwan salihai a shigo baya, a shigo a ciki. Me martaba siddiqi? An ce siddiqi wato shine wanda bai da hagu bai da dama, da hagunsa dama ce. Idan a dukiya ne bai da wani kaya nasa sai na Allah, saboda ya gasgata lahira da ake gaya masa, gasgatawarsa ta kai ya ga cewa to meye nasa. Allah da ake faɗa ya kai matuƙa wajen gasgata ɗayantaka Allah na cewa baya ganin komai sama da shi, ya gasgata wannan. Idan labari ne daga annabi, ka aje min kowane labari gaba ɗaya, shine abin gasgata a wurinsa, kowane labari ya faɗi. Siddiƙi shi a cikin komai siddiƙi ne. Bisa martabarsa take ainihin ta annabawa. Su annabawa ba a magana nasu matsayin. Su a ce wasu siddiƙai ne, to wane siddiƙi su? Su Allah kaɗai ya san yadda suke kallon Allah, bari a fassara kallon Allah su. Amma waninsu za a iya fassarawa. An gane? Saboda haka shi siddiƙi, shi sa ake cewa Abubakar Siddiƙu Abubakar. Lokacin da aka je Isra'i da Mi'raji, da annabi ya dawo yake ba da labarin a daren nan jiya an yi sallar isha da shi, kafin asuba kuma a kuma sallar asuba da shi, ya je Baitul Maqdis. Sun san kuma tafiyar kwanaki ce daga Makka zuwa can. Ya je kai ba nan ba ma, ya je sama, ya je, ya je, ya je, ya ba da labari. Aiko labari ya fito ake ta cewa kun ji kuma abin da Muhammad ya faɗa. Masu son su sawa Abubakar shakka wai saboda sun ga ya gasgata, suka yi maza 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 gidan Abubakar, bum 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 da sassafe. Ya aka yi? Kaji kuma abokin naka kuma ga abin da ya zo. Wasu daga musulman ne masu rawanin imani. Kaji kuma abin da ya faɗa. Ya ce ya faɗa, ya ce wallahi an yi. Siddiqu Abubakar ba wata magana. To saboda haka siddiqi shine wanda duk magana ta fito daga Allah a gazgata take, magana daga manzon Allah a gazgata take, kuma gazgata ba ta wasa ba. Waɗancan ƙanici shi ma yana haka, amma gazgatar siddiqi ba irin ta waccan bace ba. Wasadiqina wasadiqati wasabirina wasabirati, da kuma masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. To martabar siddiƙanci tana da wahala a hau a zauna daidai ba sauka. Shi sa aka kawo sabaru a gabansa, da masu haƙuri na zama da Allah cikin umarnin Allah, zama cikin ibada Allah, wallahi sai an yi haƙuri. Masu haƙuri a cikin tagewa da takewa da cakewa akan rashin saɓan Allah, da masu haƙuri akan ƙaddarar Ubangiji. Waɗannan dukkansu sabirina ya ƙunshi waɗannan. Haƙurin guda uku ne, sai dai wanne ya fi? Da haƙuri akan ɗa'a. Idan ka zo duk abin da za ka yi na ɗa'a a ce baka ji komai ba, duk yadda shaiɗan zai kawo maka hari, idan sallah raka 50 za ka sai ka yi 50 ɗin. Idan sadaka ka zo yi, shaiɗan bai isa ya ce ka rage ba, sai ka yi, ka yi haƙuri ka yi ta. An gane? Duk wani abu na ibada da kake jin kasalan nan, to mutum ya daure sai ya yi. Wato dauriya akan tsayuwa kan ibada. Sallan nan da kake gani wanda ba ta wuce minti 10, waye yake iya daure ya yi ta yadda Allah ya ce ya yi? Tun daga tsarkinta ba sauri kake ba, alwalarta ka yi ta yadda aka ce ka yi, sallar ka zo ka yi ta yadda aka ce a yi, ka yi nutsuwar ta yadda aka ce ka yi. Rashin haƙuri ne yake sa ba a yi nutsuwar da ake nema. Kuma in ka gama kuma ka zauna kuma ka ce ya wane ya labari, hira za ka yi kuma.
Ba wai wani abu ne yasa kake gaggawa ba, ba komai, shedan ne kawai. To rashin haƙuri ne. To wannan irin su shi ake cewa haƙuri da ibada Allah. To ba a zo kuma kan nafilfilu da shedan yake hana mutane su yi ba. To a ce ka daure duk abin da kake so kai ka bi Allah da shi sai ka bi shi. Ka yi haƙuri kai wannan ai haƙuri ne. To sai wasu suke cewa wannan shi yafi tsada, yafi wahala, ko ku haƙuri akan saɓan Allah. A ce shedan ya jono ma wuta ta ko'ina da sha'awa da me na saɓa wa Allah, ka ji cewa ba za a saɓa ɗin ba. Wannan shi yafi wahala ko kuwa wancan, ko kuwa wahala kan ƙaddarar Ubangiji ya ɗora ma, ya ɗora ma, ya ɗora ma, ka girgije ka ce na san daga kai yake Allah, lafiya lau. Wannan shi yafi wahala a cikin ukun nan. In an ce ku daɗi wanne ne yafi zama wahala a wajen bawa, haƙuri kan ɗa'a ko haƙuri akan saɓan Allah ko haƙuri akan ƙaddarar Allah ta bala'i da ya ɗora bawa? Haƙuri ta ƙarshen, haƙuri kan ƙaddara ita ce mafi wulaƙantuwa wallahi. Ita ce ta ƙasa a cikin su masu uku, wallahi ita ce ta ƙasa. Bari in gama cewa ita ce ta ƙasa. Haƙuri kan ƙaddara ta Allah, abin da ya ƙaddara maka, in ka ƙi haƙura ya za ka yi? Don Allah fa.
Dole ka dawo duka.
Dole ka bi ƙaddara maka ba ka yi a ce an yi. In kai kukan, kai kukan ma kuma ka gama kai, ya za ka yi? In ka samu mai baka haƙuri ne ta baka haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, haka tafi. Saboda haka shi wannan ai ba wani abu, in kai me kai a ciki? In kai haƙurin me kai? In ka ƙi haƙurin kuma ya za a yi? To gaskiya shine na ƙarshe. An gane wannan. To wasu suke cewa mai bin sa a ƙarshe ɗin shine haƙuri akan saɓan Allah. Haƙuri akan saɓan Allah duk da wahalarsa, amma ya fi sauƙi akan haƙuri akan ɗa'a. Sai ake cewa to shi haƙuri akan saɓan Allah, wanda ya haƙuri akan saɓan Allah shi me yayi? Ba fa wani aiki yayi ba, aikin da yayi ƙin yin kawai saɓan. Ƙin yin saɓan, kamewa da yayi shine aikin. Amma mai haƙuri akan ɗa'a shi aikin yake yi, shi yayi wani abu. Shi ko wancan me ya aikata banda tsayawa haka ya ƙi yin saɓan. To wannan shine. Amma wasu suka ce ba su yarda ba a wannan. Gaskiyar magana, wanda aka jono wa wutar sha'awa, shedan ya danno masa, ya kunno masa wuta ta nan, zuciyarsa ta kunno wuta ta nan. Shedan din ma kuma guda biyu da muke da su wanda Allah ya ambata mana, na aljan da na mutum. Akwai shedan na aljan, shedani sosai. Akwai kuma shedan na mutum, dan uwanka mutum. Dan uwanka mutum na zuwa ya ira ka akan yi sabo. Shedan na shiga zuciyarka yana cewa, ah, yi mana, akwai gafuru, akwai lokaci. Shedan wancan yana faɗa, shi kuma wannan yana janka. Ita kuma zuciya tana can tana can, ni fa ina so. Ita da ba ka san yadda take, ni ina so. To a ce ka tsallake wa wannan, ka taka birki ka ce ba za a yi ba. Suka ce kai, wannan ya fi wancan. To amma dai magana kuma ta gaskiya ya danganta da halin waɗanda suke masu yin haƙurin, suwaye. Suwaye, waye wanda yake mai yin haƙurin kuma akan me zai haƙurin. Idan mutumin dama Allah ya taimake shi ya zama na Allah, to ai saɓan zai zo. Ko na Allah kake da kake gani ana cewa na Allah, kakka ce saɓan baya bujurowa, mai da shi yake. Ai akwai wasu abubuwa wanda suke na saɓan ai masu daɗi ne. To finsa cin daɗi, san daɗi kai? Ai baya yi ne saboda kallon Allah kawai. Shi ya kalla ya ƙi in bai yi ba. To da haka waɗanda amma suka samu kansu a cikin wannan sun samu tabbata. To kaga su a wurinsu haƙuri kan saɓan Allah nan ba shi ne ba, wancan shi ne ya fi. Su haƙura su juyo su ta ibada. Ka tuna fa Allah fa, annabin Allah yake wasiya, wa mur ahlaka bis salati, sai ce me? Ka umarni ahalinka, ka umarce su da su tsaya da sallah inda nake so, amma a yi haƙuri, sai sun yi haƙuri da ita. To kaga lalle yin haƙuri da ibada abu ne mai ƙarfi. Sannan abin da yasa kuma waɗanda suka zaɓi yin haƙuri da ibada suka ce duk wanda ya haƙura ya jure da ibadar, to kuma ba zai samu, shaiɗan ba zai samu nasara a wancan ɓarin ba. Wajen saɓan ba sai ya kokowa da yawa ba. Duk wanda shaiɗan yake saurin figa, wanda ya bar ya nesa da ibadar Allah ne. To kaji, da dai Allah ya sa mu ji mu yi mu bi. Sai Allah ya ce wal khashi'ina, eh? Me kace shi?
Duka uku ne.
Eh, to haka wal khashi'ina wal khashi'ati. Haka nan Allah yake ambatar da ainihin masu tsoron Allah maza Wal khashi'ati, da masu tsoron Allah mata. Khushu'i kuma shi akwai khushu'i na zahiri, akwai khushu'i na baɗini. Khushu'i na baɗini shine a zuciyarki zaka iya samun mutum ka kalle shi khashi'i ne a zuciyarsa, amma kai baka sani ba. To amma khushu'in zahiri baya faruwa sai da khushu'in baɗini. Duk wanda ka gan shi a nitse a zahiri, to zuciyar ma hakan take. Duk wanda gan shi ta bargazuzu haka, to can din ma ba a nitse yake ba. Baka shi ba shi sa Umar ba da ya ga wani yana sallah sai ga yana dan waiwaye ya taba wani ya ce law khashi a qalbu hadha la khashi'at jawarihu. Wannan da zuciyarsa ta yi khushu'i, da gabu ma an ga sun yi khushu'i, da sun bi. To haka abu yake. Da haka Allah yana yaban masu khushu'i. To me bambancin khushu'i da kunuti? Kunuti shine khudu'i, kankantar da kai ga Ubangiji, rashin daga kai saboda kallon Allah. Shi kuma khushu'i wato jin tsoron Allah a cikin dukkan mu'amalar bawa, wato tsoro taka tsantsan shine khushu'i. Ladabi da biyayya kunuti. Khushu'i jin tsoro da taka tsantsan, duk abin da kai kaga bai ba a ibadan ma. Ba Allah ya gaya mana ba, ya ce walladina yutuna ma atau, amma sai ce wa qulubuhum wajilatun. Su ne waɗanda suke zuwa wa abin da suka zo na ibada, sun kai makura wurin bauta wa Allah yadda Allah ma yake so a bauta masa, amma sai Allah ce wa qulubuhum wajilatun, amma zuciyarsu na cewa ko mun yi yanda ba Allah yake so ba ne, kuma suna jin tsoron ko ba za a karɓa ba. To wannan shine khushu'i, khashi'i kenan. To kaga duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa, wato akwai sikeli da yawa da bayi Allah yake babu mu gane kanmu da kanmu. Yanzu duk wanda ya zama ka gan shi mutakabbiri, to kai ka san ba khashi'i ba ne kawai. Duk wanda yake da khushu'i da kunuti ba zai girman kai ba, wallahi ba zai yi ba. To ya rabu da waɗannan siffofin, kaga ma'auni ne kawai, ba wata magana. Wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu sadaka maza, nan ma sai Allah ya sake da masu sadaka mata. Ana ambacin an ambaci namiji a faɗi mace, da masu sadaka mata. Allah shi ma yana da wani tanadi da ya musu. Za mu ji abin da Allah ya tanada wa waɗanda ake lissafa waɗannan. Sadaka nan da ake magana ta wajibi da ta mustahabi. Masu ba da zakka ba sa jin komai. In an ce kana da, an lissafa maka, a buga maka kuɗinka, a ce nawa ne kuɗinka, a ce eh gaba ɗaya dai da na can da na can da na can an haɗa biliyan 50 ko miliyan dubu kaza. Sai ka ce a buga zakkar su nawa. Ana bugawa ka ce a cire su maza, a raba su, a sa su wani akawun ɗin nan, a ci gaba da tsarin yadda za a ba bayan Allah. Bai ji komai ba wajen cirewa. Mutasaddiki na kenan. To in an gama wannan ya ce to kuma ai akwai wasu waɗanda wannan ba za ta kai gare su ba, a ebo wani abu wanda wannan nawa ne kuma, amma tunda Allah yana son a yi, a sake jibgawa can a ƙara. To sadaka hagu da dama kenan. Wasa'imina wasa'imati, da masu azumi maza da masu azumi mata, masu azumi maza da masu azumi mata. An faɗi duk abin da aka faɗa baya bayarwa ne, shi kuma azumi imsaku ne, shi riƙewa ne. To su ma waɗannan azumi yana da wajibinsa, yana da azumi. Akwai azumi wanda yake na farilla dole ne, rukuni ne ma addinin musulunci. Akwai azumin da shi kuma wajibi ne addinin musulunci, amma ba rukunin addinin musulunci ba ne. Akwai azumi wanda yake sunna ce, amma sunnan muƙayyada, an faɗi iya inda za a yi shi da ranar da za a yi shi. Akwai azumi mutlaki wanda ba muƙayyadi ba, wanda shi mutlaki ne kawai an sake ka, ka tafi ka yi yanda kake so. Azumi da yake rukuni daga rukunin addinin musulunci shine wanda muke yi yanzu a wannan wata. Shi rukuni ne, an gane, daga rukunin addinin musulunci. Akwai azumin da shi wajibi ne amma ba rukuni ba. Wajibi ne dole ka yi shi, amma kuma ba rukuni ne a cikin rukunin addinin musulunci ba. Wanne ne? Azumin da kai bakance. Allah na yi bakancen in ka ban ɗa namiji ko in ka ban ƴa mace in ta kake so, Allah zan yi azumi guda kaza. Daga ran da kai wannan, ana haihuwar wannan ƴar ko ɗan, azumi ya zama maka wajibi, amma ba rukuni ba ne. Amma nazaru, an-nazaru wajibun ne, nazari wajibi ne. Man nazara an yudi Allah falyuti'hu, haka annabi ya ce. To kaga wannan wajibi kenan. To akwai azumi shi kuma sunna ne amma muƙayyada, kamar azumin Litinin da Alhamis sunna ne, amma an ƙayyade Litinin da Alhamis. Idan kai azumi wani Talata da Laraba, to wani abin kai, wani azumin kai daban kana ba wannan ba.
Kamar azumin 10 ga Zulhajji, kaga azumi ne muƙayyadi na wannan kwanakin ne, kaga muƙayyadi al Muharram kai, kaga muƙayyadi ne. Kamar azumin ranar Arfa ga wanda bai je Arfa ba, kaga muƙayyadi ne na wannan ranar ne. To waɗannan kaga sunna ce amma muƙayyada. Akwai kuma wanda kawai ba muƙayyadi ba, kamar shi iska kai ran da kake gara ma kai shikenan. Inda ana son dai in je Juma'a ce ka kara mata gaba ko baya kawai, kamar yadda hadisi ya zo. Wasa'imina wasa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati, kuma da masu kiyaye farjojinsu maza daga zina, daga luwaɗi, daga sihaki in mata ne, maɗigo kenan. Duk waɗannan sun shiga cikin kiyaye farji. Sannan akwai kiyaye farji ba wannan ba, shine da ka kiyaye farji yadda ba za a gan shi ba. Kar mutum ya kiyaye al'aurarsa yadda ba za a ga al'aurarsa ba. Kada ka je ka yi fitsari inda za a iya ganin al'aurarka. Kada ka sa kaya shara-shara da za a hango al'aurarka. Nan ma yana daga cikin hifzul furuji. Hafizina furujahum wal hafizati, da maza masu yin wannan da mata masu yin wannan. Wazakirina Allah kasiran wazakirati, sai Allah ya rufe da wannan, da kuma zakirai maza da zakirai mata. Shi ma ana aka ce zakiri maza da zakiri mata, amma fa zakiran kasiran, zakiran masu zikiri da yawa. Masu zikiri da yawa. Allah yana ambatan zikiri a Alkur'ani, amma in dai nema yake a yi to da yawa yake cewa a yi. Zaka shi ma zikiri ya nau'i nau'i ne. Akwai zikiri da ya zama lallai ne ma sai an yi shi, akwai zikirin da kuma ana so a yi shi saboda ya raya zuciya, kuma sannan shi ma yana da mazauni, ma'ana yana da wuri, yana da lokaci. Akwai zikirin da wurin da za ka yi shi in ba nan ba ne to ba a ce kai ba, ka saba ma. Duk wanda yanzu Qur'ani ba zikiri ba ne? Haka Allah ya ambato shi. Don kai ruku'u ka karanta Qur'ani bai yi ba, ba a ce kai maka ba, ka saba. Amma ruku'u fa azimu fihi rabba, ba Qur'ani aka ce ka karanta ba, sai aka yi tasbihi. Anan zikirin ba wancan ba wannan. To kaga yana da zikiri, kowanne yana da irin wurinsa, yana da wurinsa. To yana da kuma lokaci. Akwai zikiri mai lokaci, akwai mara lokaci. Zikiri wanda yake muƙayyadi da lokaci shine lokacin shiga masallaci, zikirin da ake daban. Ba la ilaha illallah la ilaha illallah zaka yi ba. Lokacin shiga ban daki ba, addu'ar da zaka yi da zikirin da zaka yi daban. To waɗannan haka. Akwai lokacin da kuma ba za a so kai zikiri ba, shiru in kana ban daki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sallama aka yi masa yakan ki amsawa idan yana halin da ba na tsarki ba. To da haka kaga ba a ce ai ba kenan. To in ko ba waɗannan lokatan ba, zikiri mutlaki ne ka yi shi. To akwai lokacin da za a ce a yi shi a zaune ko a tsaye ko a kwance. Allah ya ce ya uzkurullahi qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ko a kwance ko a tsaye, ko abinda dai ake so ya zama zikiri ya haɗa siga guda uku. Sai dai daga ciki wacce tafi siga ɗaya, zikiri ya zama akwai zikiri a zuci ga shi zakiru, akwai zikiri a harshe ga shi zakiru, akwai kuma zikiri a gaɓoɓi ga shi zakiru. Waɗannan ukun gaba ɗaya ba za a ce ga wani wanda ya fi ba, inda dai da wanda ya fi na zuciya shi ya fi. To da duk waɗannan biyu in sun samu ba Allah a zuciyarka, ai zikirin bai zama wani abu ba. An fahimta? Amma mafi kyau kamala ta zikiri shine zikiri ya fito daga baki, kuma dama shine a zuciya. Allah ne kake kallo sannan kake ambatansa da baki. Sannan gaɓoɓinka ya zama cewa suna shirye su hau kan zikirin na dukkan ibada da take. Sallah zikiri ce, karatun Alkur'ani zikiri ne, duka waɗannan ana yin su da baki. To da haka zikiri ya haɗu da wannan shikenan zikiri ya tabbata. To ya za a iya zama kasira? Ya za a iya zama kasiran mai yawa ɗin da Allah yake faɗa? To kawai wani malami ya ce gaskiyar magana shine kawai duk lokacin da ba wani abu kake ba kawai kai zikiri, in baka shagala da wani abu ba. Saboda an ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, ba zai yiwu kana wani abu ba kana wani abu, wannan ba zai yiwu ba. To duk lokacin da ba wani abu kake ba na kamar cin abinci, ko kana yin wata magana da wani, ko kana kasuwanci, ko kana wani abu, yi zikirin Allah. Da ka faɗa ka yi zikirin Allah, to ka yi zikiru kasira. Wasu ka ce a'a, in dai Allah ya ce a yi zikiri da yamma, a yi zikiri da safe, ga salloli kana yi, to wanda ya tsaya ya riƙe wallahi kasira. To da dama dama. Wa zakirati, to Allah duk ya gama ƙirga sifofi da ya ambata da muka ji su yanzu. To me zai aiwa waɗannan mutanen? Tun daga kan musulmi da mumini da ƙaniti da sabiri da sadiki da duk har zuwa zakirin Allah kasira. Allah ya ce a'addallahu lahum magfiratan, na tanadi gafara gare su.
Saboda duk waɗannan gaba ɗaya ba annabawa ba ne, waɗanda aka faɗa ba annabawa ba ne. Ba zai yiwu a ce an same su ba laifi ba. Idan Allah ya bar su duk wannan kunutan nasu da komai sai sun je wa Allah da laifi. To Allah zai ce na tanadar musu gafara in sun je, ko sun je da laifin babu. Adallahu lahum maghfiratan. To in aka gafarta maka abu, ai laifi da kai aka ce an share, to ko shikenan Allah ya ce a wa ajran azima. In na share duk laifin su gaba ɗaya, akwai wani ajaran, wani irin lada, margamargan lada. Yace aziman, shi a ajaran din an fahimci girman a tanwinin, sai aka sake cewa aziman, ba fa irin girman da kuke nufi ba, girman da hankalinku ba zai kawo ba. Wa ajran azima. Na'am.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, kaga dai an biyo waccan ayar da irin salanta, aka ce bai yiwu ba, bai cancanta ga mumini ko mumina ba. Kaga aka ce muminin wala muminatin, nan ma dai an tafi da wannan salan, an faɗi mumini, an faɗi mumina. Aka ce mumini ko mumina bai inganta gare su ba idza qada Allahu wa rasuluhu amran, ai idza hakama Allahu amran, idan Allah ya hukunta wani lamari ya ce haka za a yi, ay yakuna lahum al-khiyara, a ce suna da wani zaɓi daban, ba wannan zaɓin da Allah ya ce haka za a yi ba, ba wannan zaɓin da annabi ya ce haka za a yi ba, min amrihim, daga cikin lamarin saɓa lamarin Allah. Wannan ayar ta sauka ne akan Abdullahi ibn Jahash da kuma Zainabu bintu Jahash, ɗan uwarsa. Shine abin da malaman dukkanin asbabun nuzul suka haɗa a kai ma. Ita Zainab bintu Jahash yar ammar manzan Allah ce. Sai annabi ya taka ya je har wurinta a wata riwaya daga cikin riwayoyi, a wata riwaya kuma ta aika Hamnatu ne wurin annabi. Aikin da ta yi mata, ta ce akwai masu nema na da yawa daga Qurayshawa, ina so annabi ya bani shawara wa zan aura a cikinsu. Sai annabi ya ce wa Hamna, ai ni ina da wanda zai aure ta, wannan ta dan mata da zai aure ta. Hamna ta fara murmushi, tana zaton annabin ne. Sai ya ce Zaidu ibn Haritha. Zaidu wannan bararre na bawa da bararre Zaidu da muka yi magana din can ne, wanda ya zaɓi annabi shine. Sai Hamnatu ta ɓata rai, ta ce ka bata maula bawa, bararren bawa da yake an aitar da shi, bararren bawa shi za ka bata, yar asali ƙuraishiya da abin. Sai ta je ta gaya mata, ita ma sai ta ce haka. A wannan riwaya kenan. A ɗaya riwaya kuma ɗin shine cewa annabin ya sallama ya magana da ita Zainab ɗin da kanta, ya ce mata ina neman aurenki. Sai ita ma ta ɗauka annabin ne, har ta fara murmushi. Sai ce amma wane nake nemawa? Shi ma sai ta ce to, ita a wata riwaya sai ta ce to ka bar ni in yi shawara, in shawara da kaina. To kawai sai aya ta sauka, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai yiwuwa, bai inganta ba, kar ya zama ga mumini da mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan manzo Allah da manzo suka hukunta lamari, an yakuna lahum al-khiyara, a ce suna da wani zaɓi, shawara da wa min amrihim. To ku duba wani girman annabi a cikin nan. Waye je ya nemo wa Zaidu auren? Waye mai neman auren ita Zainab? Wa aka neman wa? Zaidu. Waye ya nemi auren? Annabi. To amma a nan Allah ma ya shiga cikin neman auren. Iza qadallahu wa rasuluhu, a nan annabi ne yake hukunci cewa na nema wa ne. To wannan hukuncin na Allah ne, Allah wa rasuluhu sun shiga cikin hukuncin. Da abin da Allah annabi zai shiga, Allah bai shige shi ba wallahi. Ka kauda hankalinka daga komai, kar kuma ka ji wani ba wannan ba. Ba ina nufin sai magana ta ba, a ji wani abin da annabi ya shiga cikinsa, Allah bai shiga cikinsa ba. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. To suna jin wannan ayar ta ce na yarda, na yarda da Zaidu a miji, na karɓa. To wa man ya'si Allah wa rasulahu Wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah, kaji ko saba wa manzan Allah saba wa Allah ne kai tsaye. Faqad dalla dalalan mubina. Wannan ya bata bata bayyananne a fili, ba a raba hanya da annabi a komai. Ka zaman ka inda yake ce nan kake, to shine zaman lafiyar ka kuma. To
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
To wannan aya sai an bi ta a hankali, ko kuma bi a hankali sai mun lura mun sa hankalinmu da kyau. Akwai abubuwa da yawa da suka afku wanda masu tafsiri da yawa aka samu riwaya a wurinsu wadda ba tabbatacciya ba kuma wadda ba mai daɗi ba. Kuma wani shi kansa wanda muke bin tafsirin nasa yana cikin wanda ya kamo riwayar cewa wannan ayar da aka ce ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, to ne wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi alayka zawjaka wattaqillah. Allah yana cewa ka tuna, amma bari mu fara fassara tafsirin yanda shi mai tafsirin ya tafi da yanda su da yawa masu tafsiri ba shi kadai ba suka tafi akai. Allah ya ce wa iz taqulu, ka ambata ya annabi, iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wanda Allah ya yi masa ni'ima da musulunci shine Zaidu. Zaidun nan bawa nan, bawan nan na manzon Allah da yan tashi. Allah ya ce ka ambaci lokacin da Allah yake yi magana akan wanda Allah ya yi masa ni'ima da musulunci, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima ya Rasulullahi, dan kai ka yantar da shi. Kaga Zaidu yana da ni'ima nawa? Guda biyu. Yace amsik alayka zawjaka, da kake cewa ka riƙe matarka, wattaqillah, Zaidu ka ji tsoron Allah wajen riƙe matarka. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye, Allah yake cewa annabi kana ɓoye wani abu a ranka wanda Allah sai ya bayyana shi. To duk mai wannan tafsirin in ya duba sai ya ce min mahabbatiha, cewa wai Annabi sallama ya shiga gidan Zaidu ɗin tunda bawansa ne, bararrensa ne, sai annabi idansa ya kai kan ita wannan wadda annabin ya nema wa Zaidu matar Zaidu nan ne, yar amar annabi ɗin nan. Da annabi ya ganta sai ya ji yana son ta, wai sai ya ji santa ya shiga ransa. Da santa ya ji santa ya shiga ransa, yana santa, aka tafi. To sai Zaidu shi kuma sai wani abu ya haɗa shi da ita wannan matar tasa, sai ya zo yake cewa annabi zai sake ta. To sai Allah yake cewa annabi wai cewa tukhfi fi nafsika, kana ɓoye abin da yake ranka na san matar tasa da kake yi, mallahu mubdihi, to abin da kake ɓoyewa kuma Allah sai ya bayyana shi. Wa takhshan nasa, kana jin tsoron mutane, wallahu ahqqu an takhsha, Allah ne mafi wato fiyayyen wanda zaka tsaya da tsoronsa, zaka ji tsoronsa. Falamma qada zaidun minha wa taran, yayin da Zaidu ya gama bukatarsa da matar, wato ya saki matarsa, zawwajnaka, Allah ce mu kuma sai muka aura maka ita. To ya wannan shine kafin a fassara gaba. To wannan kun ji yanda malaman tafsiri da yawa suka tafi. To me suka dogara da shi? Tunda dai tukhfi fi nafsika, kana ɓoye a ranka, kana ɓoye wani abu. Shi Allah bai faɗi abin da annabi ya ɓoye ba, bai ce mahabbata ha ba ko wani abu ba. To da menene suka dogara suka fassara cewa santa kuma har shiga gidanta da yayi idansa ya faɗa kanta? Da wasu ruwayoyi ne da aka samu. Daga ciki akwai wani hadisi na Anas. A cikin ruwayoyin duk ra'ifai ne ruwayoyin, mai dama dama shine ruwayar Anas da aka samu daga Anas, wanda wani daga cikin jigon ruwaya shine Mu'ammal ibn Isma'ila.
An sami riwayar hadisi, to wannan ita tafi dama dama, to ko ita tana da illa guda uku. Shi Muhammad ibn Isma'ila da aka tambayi Bukhari akan sai ce munkarul hadisi, munkarin hadisi ne, hadisin sa ba a sauraron sa ma. Kaji ɗaya. Sannan bayan wannan na biyu, shi kansa shi Muhammad bin Isma'ila din yana da riwayoyi daban da ya caccanja, akwai abin nan ifdirabi a cikin riwayoyin nasa. Kaji biyu. Illa ta uku shine ya saba wa hufazu masana a hadisi a riwayoyin da aka rawaito daga Anas irin wannan riwayar. Abinda aka rawaito riwaya daga Anas sahihiya shine abinda na faɗa da farko, cewa annabi ya je nemawa ainihin Zaidu matarsa, ya je abu da to riwaya anan ta tsaya, ba a zo cewa ya je gidan Zaidu ya ga matarsa ba. Shi tafarra da bizalika shi mu'amala ɗin nan. To kaga wannan shi ma abin ai jifa da shi ne idan dai waɗannan ne abu da to duk wani ruwayoyi ma da suka zo akan wannan duk raunana ne. To in haka ne ya za a fassara wurin? Shine wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ya annabin Allah ka tuna lokacin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima da musulunci, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima da yanci. Amsik alayka zawjaka, lokacin da yake cewa zai saki matarsa kake ce masa a'a amsik alayka zawjaka, riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoye wani abu a ranka wanda sai na bayyana shi. To anan kun ji ɓoyewa, kun ji kuma bayyanawa. Ya ɓoye za a bayyana, to Allah ya bayyana shi ɗin ai. Menene abin da annabi ya ɓoye? Kafin Zaidu ya zo wa annabi da ƙariyar matarsa, tuna annabi ya turo Jibrilu ya ce a gaya wa annabi matar Zaidu matarka ce, sai ka aure ta. Shi annabi ya san wannan. To da Zaidu ya zo yana faɗar ƙariyar cewa ga rigima ga me, kuma sai annabi yake ce masa amsik alaika, kai ka riƙe matarka. Ya Allah yake ce ya zaka rinka ce riƙe matarka bayan na ga ma matarka sai. To kaga abin da yake to shine abin da ya boyen Allah ya bayyana. Me abin da annabi ya ɓoye cewa zai auri matar Zaidu an gaya masa. Ai da a sannan misali sai ya ce to shikenan Zaidu, dama Allah ya gaya mun zaka sake ta zan aure ta. Takofi kana boyewa, in ma bai faɗa haka ba da ya ce zai sake ta sai ya masa shiru, tunda shi ya san sai an yi sakin, tunda Allah ya faɗa dole sai an yi. To sai ya shiru, amma sai ya ce annabi sai ya ringa ce masa amsik alaika zawjaka, riƙe ma, ci gaba da riƙe matarka, ka ji tsoron, haike ce masa ma ka ji tsoron Allah. To sai Allah ya raka wannan bayanin da cewa wa takhashan nasa, kana jin nauyin mutane kar su ce ka auri matar ɗanka. Abin da yasa na fassara kana jin nauyi a nan, kusan ko da ko mun ƙauna ko mun yanda kake da abu, in dai Allah ne ya doshi annabi da abu, to inda ba ka da makauta dole ka aje shi haka, sai dai ka aje shi a hankali. An gane? To amma a nan jin nauyin shine daidai, ba hakan yake, shine fasararsa. Duk da kai ka san aka ce takasha tsoro kenan. To abin da ya sha ne wannan fasarar cewa jin nauyi ba wai annabi na jin tsoron wani ba, takashan nasa kana jin tsoron mutane. To kenan in ka ce na ji tsoron wane, wato ba a ji tsoron wani ba kenan, tsoron mutane kake ba tsoron Allah ba. To ba haka ake nufi ba. Ta yaya za ka san ba haka ake nufi ba? Bari mu je aya ta gaba kaga haka. Haka wata khashan nasa, kana jin nauyin mutane kar su ringa cewa ka auri matar ɗan da kare na ka ‘yantar da shi. Wallahu a haƙu an takasha, ai ni ne mafi jin, wato mafi cancanta da kai watsi da maganar mutane da wani jin nauyinsu. Na gaya ma kawai ka tafi ka faɗa. Falamma qada minha zaidun wadaran zawwajnaka. Shikenan lokacin ku da Zaidun ya saki matar tasa, ai dole sai ya saki Zaidu, ya zai yi? Tuni azaliya ta yi hukunci. Allah ce zawwajnaka ha, sai muka aura maka ita, ba za mu aura bane. Wannan zawwajnaka da Allah ya ce in za a aura maka ya me ake cewa? Shi liman me yake cewa? In aka ce ina to shi liman ya tashi sai ce zawwajnaka, mun aura maka, haka yake faɗa. To wannan zawwajnaka Allah ne ya faɗe ta. To akwai ɗaurin aure za a yi? An gama ɗaurin aure.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai da ya tashi sai ya shiga kawai wajenta. Eh, matarsa ce. To da haka sai Allah ya ce, ya faɗi dalilin da ya sa Allah ya sa ya auri matar Zaidu. Me ya jawo? Sai ce likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim, dan kai ya zama akwai jin kaikayi da jin damuwa a cikin mutum ya auri yar ɗan da ya riƙa, ‘ya'yan riko. Idan kana ka riƙi ɗa ba dangi iya ba na baba, amma ya taso tun yana ƙarami a hannunka, ya girma ya auri mace ya saka, to ka aure ta lafiya lau, ba komai a shari'a. Sai ya ce na sa a yi haka ne da duk
Ya ce na sa a yi haka ne da duk bayan al'ummarka kai ya zama akwai ƙaiƙayi a cikin irin wannan. Zaidu ya auri mata kuma kai ka riƙe shi, har ana ce masa Zaidu ɗanka, kuma gashi ka aure ta. Waye zai yi haka kuma a ce yayi ba daidai ba? Ka gani? Yana daga cikin abin da ya sa waccan fassara da na faɗa wanda muka fassara za a yi bari da ita, na cewa ba annabi wai ya ganta ba ne wai je yana santa. Yar ammar annabi ce fa ita wannan matar. Tun ta taso tana yarinya akan idan annabin ta taso ya santa. Ta shiga wurinsa ya zo wajen ƴar ammarsa ce. To duk a sannan sai a ce sai da ya je ya ganta. In ka ce tana yarinya har tana bazawarar ya je ya magana da ita.
Kana amrullahi maf'ula, abin da Allah ya kaddara shine abin aikata, ba abin da al'ada ta hukunta ba.
Kana amrullahi maf'ula.
To mu je.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana ala nabiyyi min harajin, wannan ma yana daga cikin makhraj da za a gane cewa annabi ba wancan abin da aka faɗa shi yayi ba. Ma kana ala nabiyyi min harajin, annabi bai da wani laifi a cikin abin da yayi, abin da Allah ya sa yayi. To kai kuma ka ce ne fi ma farada Allahu la, ai fi ma ahallallahu aw hakama Allahu la. Duk tsarin gaba ɗaya na auren da yanda aka fara da yanda aka ƙarshe tsari ne na Allah, tsari ne Allah ne ya shirya masa wannan duk yanda aka har matar Zaidu ta zo hannunsa. Shi annabi na ma kana min harajin, bai da laifi. Sunnatan lahi, eh wannan ai ka sunnatin lahi, wannan kamar sunnar Allah ce, ya tsara abu yadda yake so abun ya zo haka. Yanzu Annabi Yusufa da ɗan uwansa ya zo ya rasa da yadda zai yi ya mallaki ɗan uwansa ya riƙe shi, sai ya ɗauki kwanan awo ya sa a cikin kayan ɗan uwansa. Har sun tafi sai ya ce a je a shela a ce ɗayan ku yayi sata. Aka gama, aka gama, aka samu kayan a cikin wannan. Yanzu wannan idan ba Allah ne ya ce a yi haka ba, ka kala mutum sata bai yi ba, ai bai sata ba. Kuma har ma ɗan uwan suka ce ku je ku ce wa babanku innabu naka saraka, ɗan ka ɓarawo ne. To duk da aka gama gaba ɗaya, kana so ka ji cewa Annabi Yusuf me yasa yi haka? Shi kuwa yana annabin Allah, ya kala inda wani hanya da zai bi ya karɓi ɗan uwansa, ai da sai ba ta kala irin wannan ba. Sai Allah ce kazalika kidina bi Yusuf, mu muka shirya Yusuf haka. To sai ka ce me kuma? Eh, duk kai da kake cin wani haramun wani halamun, waye ce haramun waye ce halalin din? To kuma shi akwai haramun a wurinsa ne shi? Abin da ya gada ma shi zai yi, ko ba kai yadda kake ganin ba. Amma tsakanin ku sai a bashi haramun din haka yake. Eh. To na fa haƙiƙa al'amarin Allah kana amrullah, haƙiƙa abin da Allah ya hukunta shine al'amarin nasa kenan. Kadara wato abin mai afkuwa ne kuma.
Ba makawa, makaduran ba makawa, kadaran mai afkuwa ne, makaduran ba makawa shine to.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allazina yuballighuna risalati llahi, ga ayar da nake cewa za ta gaya maka cewa can annabi baya jin tsoron kowa in ba Allah ba. Da aka ce wa takashan nasa, jin nauyin a yi magana yake yi, ba wai yana tsoron mutane akan tsoron Allah ba. Sai Allah ya ce alladhina yuballighuna risalati llahi, haƙiƙa waɗanda suke bayya, wanda suke isar da saƙon Allah, su waye waɗannan? Annabawan Allah. To waye shugaban su? To bari ka ji siffar annabawan Allah masu isar da saƙon Allah. Su ce yakhshawnahu, Allah kaɗai suke tsoro. Dan kan baka gane ba, sai ya sake fassara wala yakhshawna ahadan, babu wani wanda suke shayi suke jin tsoronsa illa Allah, sai Allah. To shi kuma allazina balliguna annabawa ne, shi kuma shine shugaban annabawan. Kuma Allah ya ce shi duk annabawansa Allah shi suke tsoro akan abin da ya ce, ba sa jin tsoron wani in ba Allah ba. To ya za ka haɗa min wannan cewa ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba da kuma wata kashe wannan nasa in baka fita ta can ba? Da sai ka ce an yi karo. Ko annabi za ka fitar daga cikin allazina balliguna risalatullahi, ba zai yiwu ba. In ka shiga da shi kuma ka ji sifar su an ce ya khashawnahu la yakhshawna ahadan illa Allah. To mu je wa kafe billahi hasiba, haƙiƙa Allah ya isa mai kiyayewa ga wanda ya dogara gare shi.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Wannan ayat dai tana da ta'alluki da abin da ya wuce baya. Abin da ya sa na sa annabi ya auri matar Zaidu, saboda ku tabbatar da cewa da kuke ganin Zaidu kamar dan annabi ne, a'a, shi al'ummarsa ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin, uban annabi Muhammadu ba uba ne na kowa na haƙiƙa ba wanda ake gadayya ko haramci ya shiga na auratayya tsakanin al'ummarsa ba, amma uba ne annabi na shafaka. Duk kowane annabi uba ne ga al'ummarsa min haisu ta'azimi wa tauqiri wa tashrifi. Amma uba na ɓangaren cewa shi ya haifa hakikatan, to annabi ba hakan ba ne ba. Walakin rasulullah, sai dai fiye da haka yake, fiye da uban yake, dan rasulu ya fi ubanka. Wa khatiman nabiyina, kuma ba kai da wani uban na sharafi da ya wuce shi, domin daga shi an kattama, an samu ƙofar da annabta take fitowa, an sa an Allah ya yi yimki ya kattame ta, ta rufe. Daga nan har zuwa tashin alkiyama ba ka da wani uba na sharafi fiye da annabi Muhammadu. Wani ba zai zo ya shafa wannan ba ila qiyami sa'ati. Annabi Isa zai dawo, annabi zai dawo. An ce khatimun nabiyina annabi Muhammadu shi ne cikamakin annabawa, to kace kuma ga annabi Isa ya dawo. A ai annabi Isa ta na annabta sai ya karɓe ta kafin annabi Muhammadu din. Ba za ka ji an yi wani annabi sabo ba bayan annabi Muhammadu, shi ake magana. Annabi Musa, annabi Isa in ya dawo, inda annabi Isa da zai zo, ya zo da littafinsa ko a taurar tasa ta baya, ba wai sabo ba. In ya zo ya ce a zo a zo a shari'a da ita, sabon annabi ya zo din, domin sabon littafi ya zo. Amma annabi Isa ba zai dawo da wani littafi ba, ba zai bi wata shari'a ba sai shari'a annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ba ya kalli sahabbai ba, yace kaifa antum idza nazala ibn Maryama minkum wa imaman fikum, kaifa, yaya za ku yi iza nazala ibn Maryama, idan annabi Musa dan Maryam ya sauka fikum, Isa dan Maryam ya sauka fikum a cikin ku, kuma wa imaman minkum, a minkum wa imaman fikum kai, kuma yana limami yana jagoranta a cikin ku. To menene minkum din da annabi yake nufi? Idan annabi Isa ya sauka a cikin ku, daga gare ku, al'umma ta kenan, shi ba zama al'umma ta. Minkum ku suwaye? To ya sauka shi ma ya zama irin ku, sai dai imaman fikum zai zama jagora ne, in za a yi sallah shi zai jagoranci.
Sallah wace iri zai yi? Tawa. Azumi wani iri zai yi? Nawa. Shari'a wata iri zai bi? Tawa. To sai a ce sabon annabi? Shi ma ya shiga, ya tafi cikin al'umma annabi Muhammadu. Saboda haka to kaga lakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba uba ne na haƙiƙa ga kowa ba, irin abin da haƙƙin ubantaka yake kasancewa na tsakanin uba da ɗa, balle ku ce Zaidu annabi ya auri ƴarsa, ya auri ɗan ƴarsa, a'a, da aure a tsakaninsu. Walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin wa kana Allahu aliman bi kulli shay'in alima. Hakika Ubangiji masani ne daga duk abin da kuka ga na aje na doka, na san abin da yasa na aje shi.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku waɗanda kuka imani, ku ambaci Allah, kaji ba, zikiran kasiran. Yanzu zikiran kasiran wajen guda uku ko huɗu muka wuce a wannan shekarar ma kawai. Ku ambaci Allah zikiran kasiran. To yanzu wanda ya zikiran kalilan abun duba ne kenan. To dai ya fi wanda bai ba kawai. Hukuncin da za a ba shi kenan kawai, ya fi wanda bai ba shi kenan, amma bai yi wani abin yabo ba. Dan Allah shi da yawa yake so, zikiran kasiran. Ku yi zikiri da Allah zikiri kasiran. Kuma in kana so ta yanda za ka yalwata zikiri kasiran, in kai zikiri na subhanallah subhanallah, ka canja da la ilaha illallah, la ilaha, ka canja da karatun alqur'ani, ka canja da kaza, ka canja da kaza, sai kai nau'o'in da yawa. In ka gaji a wannan, fada wannan, duk zikirin ne. Wasabbihuhu bukuratan wa asila, ku yi tasbihi ga Ubangiji bukuratan wa asilan, wato da safe da yamma, lokatai mabambanta dai kawai.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Huwa wanda ake cewa ku yi zikirinsa zikiri mai yawa, ku yi tasbihi gare shi da ya safe da yamma, shine wanda yusalli alaikum, yake salati gare ku. Allah, salatin Allah ga bayi shine jin kansu da rahama da datar da su akan abin da yake so. Wa mala'ikatuhu, mala'ikunsu ma suke muku salati. Salatin mala'iku kuma ga bayi shine nema musu gafara Allah. Duk suna yin wannan ne liya khurijakum, dan Ubangiji ya dawwamar da fitar da ku daga cikin duhu, minaz zulumati, daga duhu ila nuri, zuwa hasken imani, daga duhun kafirci. Wato kenan daga nan aka gano duk mai yawan zikirin Allah zikiran kasiran, duk mai yawan tasbihi bukuratan wa asilan, Allah zai fidda shi daga duhu na kafirci, duhu na shakka, duhu na sabo, zai fita. Sai dai idan baya yi har zuciyarsa, da baki kawai yake yi. Amma ka nutsu kana zikirin Allah na sallah, na Qur'ani, na zikirin sosai, baka kuma kasiran, to ko lalle ka samu alkhairi kasiran. Wa kana bil mu'minina rahiman. Haƙiƙa Ubangiji mai rahama ce wata irin keɓaɓɓiya ga muminai. Allah yana jin wanda ba kan ba mumini ba ma, dan ba dan bai ji kan ba mumini ba, duk kafiri me zai ci a duniya? Ba Allah sai ya hana shi ba tunda ya kafirce masa, amma yana jin kansa, ya bashi abinci, ya bashi abin sha, ya bashi iska. Amma muminai Allah na da wata rahama da jin kai keɓatacciya da suke da ita a wajensa.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
To Allah ya yanko mana wani abu daga cikin yankin rahamar da zai wa muminai in sun haɗu da shi. Yace tahiyyatuhum, gaisuwarsu daga Allah, ba su su gaida Allah ba, Allah ya gaida su. Yau mai yalqaunahu, ranar da za su haɗu da shi, shi wa Allah ɗin. Me gaisuwar da Allah zai musu? Salam. Domin kamar mai tafsiri nan sai ya ce bilisanil mala'ikati, to ai wannan tafsiri ne. Shi dai Allah ne zai ce salam, to da harshen mala'iku da harshen zai faɗa wannan ba a sani ba, a bar shi hakan kawai. Shi dai shi zai yi tahiyya din ranar da suka haɗu da shi, ya ce salam wa adda lahum ajran azima. To mala'iku ne nan ma za su tanada musu, Allah ne zai tanada musu, inda ya ce musu salam, huwa allazi yu'iddu lahum ajran azima karima. Allah zai tanadar musu da lada mai girma.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Mu je dai.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
ودع أذاهم. Allahu akbar. To, Allah ya kira Annabi Muhammadu nida'u tashrifin wa takrimi, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ya aje masa ainihin kira na girma, ya ce inna arsalnaka, mu mun aiko ka, nunul azmati wal kibriya, mun aiko ka shahidan, kana mai shaida ga al'ummarka ranar alkiyama, yayin da kowane annabi zai yi wa al'ummarsa shaida, kai kai ne mai shaida ga al'ummarka, ba za mu kira wani ba. Sannan yayin da za mu kira al'umma ta shaida ga sauran al'ummatan baya, idan aka je ranar lahira, idan al'umma aka kira annabawa aka ce kun isar da saƙo, za su ce mun isar da saƙo. Sai ku al'umma ba suka ce ba su isar mana ba. Al'umma kafirai da suka ga tashin hankali sai suke so za su bijire su ce su annabawa ba su isar da saƙo ba. Kaga shikenan rigima ta faru, tunda ba duniya za a dawo ba. Kuma Allah dama ba imani suka da shi ba, su san waye Allah ba, tunda da sun san shi sa faɗi haka. To sai Allah ya ce to shikenan, tunda yau da zahiri za mu yi aiki, bari mu kira al'umma annabi Muhammadu da suka zo a ƙarshe. Su suna da labarin abin da ya faru a baya gaba ɗaya, an babba su labari a littattafan da suka zo baya. Su zo su yi shaida. In suka zo sai su yi shaida cewa eh, annabawa sun isar da saƙo, sai mu yi shaida ga annabawa. To kaga an shaidar annabawa a wurin al'umma, al'umma annabawa ranar suka fita, sun fita. To shi annabi Muhammadu, waɗanda suka ce in an ce ka isar da saƙo, ya ce na isar. Wanda suka bijire cikin al'ummarsa, su kuma in suka ce bai isar ba, su kuma wa za a kira ya zo ya shaida cewa ya isar? Inna arsalnaka shahidan ala nafsika, kai ne mai shaida akan kanka. Za mu ce to ya kai, na isar musu ya Allah, shikenan an gama. Shahidan, an gane? Wa mubashshira, kuma mun aiko ka dan ka zama mai albishir ga duk wanda ya gazgata ka, yana da farin ciki a ranar lahira, ba za mu saba ba. Wa naziran, kuma ka zama mai gargaɗi duk wanda ya karyata ka bai bi ka ba, yana da rashin jin daɗi da zai haɗu da shi a lahira, shi ma ba za a fasa ba. Wa da'iyan ilallahi, kuma mun aiko ka ka zama da'iyan ilallahi, mai kira zuwa ga Allah. Ba a faɗi kaifiyar kiran ba a nan a dunkule, amma duk kira an san akwai da'in, akwai almada'u, akwai almada'u ilaihi, akwai almada'u bihi ko bi iznihi. Duk kira akwai mai kiran, akwai wanda ake kira, akwai abin da ake kiransa zuwa gare shi, akwai dalilin sababin kira. To annabi duk ya haɗa waɗannan. Shi shine da'i, mai kira. Yana kira, wa yake kira? Mu yake kira. Akan me yake kira? Ilallahi, da'iyan ilallahi, yana kiran bayi ku tafi zuwa ga Allah, fafirru ilallahi. Akan me sababin kiran? Bi iznihi, Allah ne ya ce ya kira, izinin Allah ne ya ba shi, shi turo shi akan yayi kira din. To bi iznihi wa sirajan, ko mun aiko ka sirajan munira, kai fitila ce, sirajan amma munira. Me yasa siraju muniru? Kamar wata kenan. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha qamaran sirajan kai wa qamaran muniran. To kaga, to bi asa me yasa ba a ce annabi rana ba, aka kira shi wata, bayan kuma wata rana ta fi wata? Ba ce wa shamsan ba, aka ce sirajan muniran, ba shamsan wahajan ba, sirajan wahajan rana kenan. Abin da yasa sirajan wahajan haske kenan na rana, haske ne mai konawa. Shi kuma nasa sirajan muniran ne, haske ne mai sanyi mai haskawa. Hasken rana, abin da yasa ba kira shi rana ba, hasken rana da daddare babu shi.
Sai da rana. Amma hasken haskawar annabi akwai shi da daddare, akwai shi da rana. Yana haska zukatan bayan Allah ne. Wannan hasken da daddare suna da shi, da rana fa suna da shi. Hasken rana a duniya kadai zai kare, za a naɗe ta, a rugurguje ta, a ranar lahira ba ta da amfani. Hasken manzan Allah yana da amfani a duniya da lahira. A duniya zai haska maka yadda ya kamata hanyar Allah da yadda za ka isi wajen Allah, tanwar baka cikin duhu. Lahira in aka je kuma wannan hasken ya kake gani lafiya lau, da shi za ka tashi. Saboda haka hasken annabi ya fi hasken rana, shi yasa ba a kira shi da hasken rana ba, aka kira shi sirajan wahajan. In ka ce to ai can da muka karanta aya an kira hasken wata shi ma sirajan muniran, shi ma annabi sirajan muniran, hasken ya daidai ke ta kenan. A'a, eh, a'a. Abin da yasa aka kira hasken wata sirajan muniran saboda haske ne da ya ɗosano haske daga rana. Hasken wata daga rana yake, ita ce take bashi ɗin ikasi ya karɓi hasken sannan kuma ya bamu. To shi ma hasken annabi sun yi shige da wannan, shi yasa shi hasken wata aka kusanta shi da shi ma munira. Shi ya ɗosano haskensa daga rana, shi kuma wannan ya ɗosano haskensa daga hasken Allah. Shi ma ɗosano waye annabi, shi ce eh, shi ma ɗosano waye yanda wata ya ɗosano, amma shi wata daga rana ya ɗosano, shi kuma wannan daga hasken Allah ya ɗosano. Allah ne haska masa hasken. Wa sirajan mu to wa bashiril mu'minina, ka dai yi wa mutane a da Allah min Allah kabira, ka ce kuna da wani abu da ba zan gaya muku ba sai kun je kun gani, kuna da dai falala mai girma a wajen Allah. Wannan falalan mai girma kar ku tambaye ni, Allah dai ya gaya mun kuna da ita, in kun je kun gani. Wala tudil kafirina wal munafiqina, sai kuma aka shigo da wannan, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. To shi yasa kuke ganin irin waɗannan dole fasarori ne da suke da buƙatar haɗa ɗaya da biyu su baka lissafin uku. Wanda aka ce ya yi wa muminai albishir suna da falala babba, wanda aka ce shi kaza, shi siraju ne, shi muniru ne, to ya za a ce kuma ya bi kafirai ya bi munafukai? Zai haɗu wannan? Ba za su haɗu ba. To ya abin yake kuma gashi an saki magana an faɗe ta. Eh, yanzu shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda ake wannan magana, ayar madaniya ce fa, wannan surar madaniya ce, 'yan Madina ce. Da ma a ce da farkon farkon kira zuwa Makka shine aka samu wannan ayar, sai ka ce akwai tsoron an hango ko zai iya kallon wani abu na kafirai ake masa kashedi. To ya zo Madina, musulunci ya yi ƙarfi, musulunci ya haɗa jikinsa, za ma a je a buɗe Makka, sannan wannan ayar take magana. To wane ne abu kafirai? To lokacin da yana Makan ma, da ya zama a lokacin akwai tsoro, akwai hanyoyi da yawa da ake bin a rusa musuluncin da shi ake harin annabin, da a ce ma ko ya ce ya saurare su. To a wannan lokacin da suka je wajen amminsa Abu Ɗalib, suka ce ka kira wannan ɗan ɗan uwan naka Abu Ɗalib, ka kira shi ka gaya masa musasanta ya daina wannan abin da ya zo. Idan mulki ya zo nema, za mu raba mamlaka, ya mulkin rabi shine da mallakar rabi, duk abin da ake muke da shi ya mallaki rabi. Idan kuɗi yake nema, za mu bashi abin da duk ya nema. Me yake so mu bashi a zauna lafiya ya daina wannan kira. Sai ko ya kira shi, ya ce ka ji abin da mutanen ka suka ce. Annabi ya kalli Abu Ɗalib ya ce wallahi law wada shamsa an yamini wal qamara an shimali ala an ada'a hadha al-amra la ada'ahu hatta yaqdi Allahu baini wa bainahu. Wallahi ba dukiya ba, ba mulki ba, da za su ɗauko rana dan haske sa ta a damata, wata a haguna, wallahi akan bar wannan lamarin, wallahi ba zan bari ba sai dai in halaka ko kuma ni da su mu zuba. Wannan shine faɗin wanda yake wa zai bi wannan mai wannan magana in ba Allah ba. To wannan a Makan ke na lokacin da ake da akwai alamar tsoro a musulunci. To sai da aka je Madina sannan ake hangen ko zai yi, ake masa kashe ni, kaga babu wannan. To wala tudil kafirina wal munafiqina, abinda ake faɗa shine za su shawarwari, sisa kake jin ana haɗa kafiran da munafikai. Su munafikai ba suna gindin annabi ba? To kafirai za su kulla shawarwari su biyo da su ta hannun wanda suke gindinka na munafikai dan a cuci musulmi da wannan shawarar. To in sun zo, la tudihum, kada ka saurare su, kada ka saurari shawarwarinsu. Wal munafiqina, su da kafirai da suka hada kai, wada azahu, Duk cutar da za su kullo da kada ka maida musu martani. La tujawizhum, la tujazihim, kada ka saka musu da abin da suka zo maka da shi. Idan baka bi ba, za su zo maka da hanyoyi da za su cuce ka, to ƙyale ni da su. Shine da azahu wa tawakkal ala Allah. Ƙyale ni da su, dogara gare ni, ci gaba da dogaro gare ni, ni zan ma maganin su. An gane? An kira cewa da azahum kamar ba wai kai ya cuce su ba, a'a, dukkan sakamako akan abu ana kiransa da irin wannan. Wa makaru, sai aka ce wa makarallah. To Allah makirci zai yi? Amma saboda an ce makaru, sai aka yi an musu sakamako irin su ma abin da suka yi. Shi ma kada ka saka musu da irin cutar da za su yi maka, da azahu, bar sakamako da za ka yi musu, kaka yi, ka ƙyale su, ka ƙyale ni da su, na isan maka. Tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya isa wato wanda ga wakili mai ishe lamari ga wanda ya dogara ga shi, ya faura lamarinsa gare shi. Mu karasa aya ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wan bayi da kuke muminai, idza nakatumul muminati, idan kuka auri mata muminai, sun matsallaqtumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin a ce kun sadu da su, kun yi rayuwar aure da su. Ka auri mace, an ɗaura aure, zaran ɗaurin aure, da kuma sai ka ji kawai baka son mace, sannan za ka sake ta. Allah ya ce to fa malakum alaihinna min iddati, ba ku da idda a kansu. Kasu idda da mace take fata ta namiji ta mijin ce, ba ta bace. Malakum alaihinna, abin da kuke da shi na idda wanda yake haƙƙin ku, to ba ku da shi akan wannan ita matar da kuka saka, ba ku yi tarayya da ita a wurin aure ba. To kaga a nan kar a ji malamai suna fassara cewa lallai akwai abin da Allah yake kiran annabi amma ba da annabin yake ba. Zaka ji da yawa ana faɗa haka, musamman duk wani abin da za a fuskantar wanda lalle matsayin annabin ba haka yake a wurin Allah ba, to ba shi ake nufi ba. To in ka ji an faɗi haka, karkara ci kaucewa ake yi daga barin abin da nassi ya zo da shi. Akwai damar da ta ba da haka. Irin wannan ayar yanzu, ita wannan ayar ko jahilin juhala'u yana gane da wannan ayar zai gane Allah na kiran annabi amma ba da shi yake magana ba, da wani yake. Me yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna? Kun ji wannan abin da aka faɗa ko? Idza nakatumul mu'minati, mu'minai ake magana da su, ake faɗa in sun saki mace. To idan ka ce aya can da Allah cewa ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa, ba akwai ta ba? Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza talaqtumun nisa, to ya zaka fasara ta? Ba idza talaqtan nisa ba, idza talaqtum, in za ku saki aure, ya kai wannan annabi, in za ku saki aure. To tun farko an kira annabin ne amma ba da annabin ake ba. Saboda me? Saboda shi Allah ya hana shi ya sakin aure ma kwata kwata. Ba shi kenan ba? Allah ya ce ba za ka canja ba daga matanka ba, wanda matanka za ta shigo gidanka ta zama matanka, ka yi tare da ita, ka sake ta, ba za ka saki macenka ba. To kuma an ce ya kai wannan annabi in za ka saki mace, to abin yake? To ka san ba da annabi ake in zai saki mace ba, tunda shi an ce kai ya sake, to da kai ake. To ashe Allah na kiran annabi yayi magana amma ba da shi yake ba. To matan mazan da mu muna iya sakin, ka auri mace baka tare da ita ba kai sakin guda nawa akai, ka auri mace ka tare da ita shekarar ku 50 ma kai sakin guda nawa akai. To mata nan hukunci ne na matan da aka aura ba a tare da su ba. Idan tsallaqtumun nisa, mu ku mu'minai idan kuka auri mata kuka sake su, talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, kafin ku yi tarayya da su, fama lakum alayhinna min iddatin, ba ku da idda wadda ta'taduna hada za su yi muku. To menene ya za a yi da su? Famatti'uhunna, to ku jiyar da su daɗi, wa sarrihuhunna sarahan jamila, in kun tashi saki ko ku yi saki mai kyau.
To a nan sai malamai akwai fiqihu da yawa cikin wannan ayar, sai dai a ɗauki waɗanda irin abin da ya fi zama yana yawo a cikin mutane shine yanzu idan mutum ya auri mace ya sake ta bai tare da ita ba, menene haƙƙin sadaki? Muna ka amanta muna da wata aya a can da Allah yake cewa wane ne falis ma farabtum wa in talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna. A'a, eh, fanis ma farabtum. To kafin fanis ma farabtum din ba duk alarmomi ne na a gabana, ga gwani can ma yana kallo na. Wa qad farabtum faridatan, to fanis ma farabtum. Idan kuka auri mata kuka sake su min qabli an tamassuhunna, kafin ku taba su, wa qad farabtum lahunna faridatan, alhalin an yanka sadakin su, to fa nisfu ma farabtum, za ku ba su rabin sadaki, sun ci rabin sadaki, sai dai in sun yafe ko kun yafa rabin naku su ci guda. To kaji a nan wannan, to waccan ayar ɗaya take da wannan ko kuwa nan ma ca aka yi in kuka sake su kafin ku taba su, can ma haka aka ce. To sai wasu suka ce akwai bambanci. A nan ca aka idan kuka aure su ba ku taba su ba, ba a faɗi wa qad farabtum lahunna faridatan ba, ba ku yanka sadaki ba. To kenan wanda ba a yanka sadaki ba, to ita in an sake ta ba ta da sadaki kenan, sai dai a bata tamattu'i, a ji da ita daɗi. Haka wasu malaman suka ce. Wanda kuma aka sake ta ba a taɗe da ita ba, kuma an ambata sadaki ba, sai wai an ambata shi an yanka, to fa nisfu ma farabtum, ta ci rabin wannan abin da aka ambata. An gani? Ta ci rabi. To kana kaga hukuncin nasu daban-daban ne kenan. Sai wasu suka ce a ina duk ɗaya ne, kawai wani tafsirin ne za a ɗauke shi a fassara wani da shi. Idan kuka saki mata kafin ku taɓa su, to za ku ba su rabin sadaki kuma za ku jiyar da su daɗin. Biyun za a haɗa, za ka ɗauko wa ƙarfa rabtin ka kawo ta nan, wa matti'uhunna kuma ka kai ta can. Ai aiki da afdalu ba adalu ba. Saboda haka idan ka saki mace baka taɓa ta ba, to sadakin da tunda an taɓa aure ba sadaki ne? Ai ko baka bayar ba a ambata ko? To shikenan. Saboda haka zaka ba da, in ba ambata ba sai a bata sadaqul misili, rabin sa. Shikenan. Sannan kuma kakkace sadaki ya isa haka, matti uwar ku dan jiyar da su daɗi. Eh, a ba su wani abu, a yi musu abin da suka ka haɗa musu zafi biyu. Tunda dai kai sake ka aure ta, tana son ka, kana son ta, kai wani dalili ne yasa watakila ko wata ma ka gano ko watakila hakan. Eh, watakila kuma kawai ka ji ta fita daga ranka. To in zaka ce ka sake ta, kakka bar sarrafa sadakin kawai, haɗa mata in dai mai iko ne ko da ɗan gida haka. Eh, ko kuma da ɗan wani jari mai ƙarfi, to sai ta ji sanyi sanyi guda biyu. In za ta hango ƙunan saki sai ta hango daɗin tamattu'i da kai, jin daɗi. Haka ake addini kullum abin da yake so a yi a sulhunta, a sanyaya. Kuma kai ma watakila wannan ɗin sai ya amfane ka a gaba. Yanzu in kore kawai ka ce ka fasa, kawai kai fatattake da kawai ka tuba takarda kai ka fasa aure ta tafi, ka je Allah ya jarrabe ka kuma ka je cewa kai, in kuma wata ta wani ɗan gidan ma ka biyo aka je aka hana ka can ɗin, in wata ka hango ta zama bata samu ba, ka ce za ka dawo nan ba. Idan kawai ka yi haka ne kai tsaye ka kwatattake ta ne aka dawo iyaye ma sai ba mu san ka ba mu ma, ita ma kuma ba ka wulaƙanta ta ba. To amma da ka saki ka haɗa mata da ɗan gida da ƴan mota da ɗan abu haka, in ka dawo sai a ce eh, in ka dawo sai a ce a mutumin kirki ne wancan, wancan ma tsautsayi ne, wancan ma tsautsayi ne, mutumin kirki ne. Eh, to alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.